Danna subscribing. Bayan ka danna subscribing, akwai alamar ƙararrawar sanarwa za ta fito, ka danna ta. Bayan ka danna ta, sai ka danna sama da ita kaɗan, shi ma ga wani alamar ƙararrawar nan. Wannan shi zai ci gaba da ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku shirye-shiryen mu a wannan channel mai albarka. Mu kasance tare da ku a koyaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wani darasi. Insha Allah wannan channel mai albarka yau ma ta zo muku da wani darasi. A darasinmu na yau a cikin WhatsApp ne za mu kawo muku bayani akan wasu abu, wasu sirrika guda uku ko zuwa huɗu a taƙaice, wanda ba kowa ne san da su ba cikin WhatsApp. Insha Allah WhatsApp application da kowa ya san yadda yake, ba sai mun shiga Play Store ba, kai tsaye tunda muna da shi za mu shiga mu yi aiki da shi kamar yadda muka alƙawaranta muku. Insha Allah kai tsaye za ka shiga WhatsApp naka kamar yadda aka saba. Yanzu gashi mun shigo cikin WhatsApp. To abin da za ka yi a wannan karon, idan ka duba hannunka na dama ga nan dash dash guda uku, to su za ka taɓa kamar haka. To yanzu ka taɓa wannan dash dash guda uku, gashi nan ya kawo ka new group, ga new products, ga WhatsApp web nan, ga straight message, ga setting. To kai tsaye za ka danna kan setting ɗin nan. A kamar yadda kake gani a nan, ga sunan account ɗin, ga kuma inda aka sa maka account privacy, security, change and number. To kai tsaye yanzu abin da za ka yi shine za ka taɓa wannan account ɗin. Abu na farko da za ka yi nan, bayan ka taɓa account, ga nan inda aka rubuta privacy. To kai tsaye za ka taɓa kan wannan privacy ɗin. To yanzu ka taɓa kan wannan privacy ɗin, ya kawo ka nan wajen. To yanzu abu na farko da za mu yi, za mu nuna maka yadda za ka yi blocking ɗin number mutum wanda ba ka son ya tura maka message. A kwata-kwata ba ka da buƙatar ya riƙa turo maka message a WhatsApp ɗinka, saboda in ya turo ma message, wataƙila abubuwan da yake turo maka ba sa gamsuwa da kai, ba ka gamsuwa da su, ko kuma yana turo maka abubuwa dai na ɓacin rai haka. To sai ka shiga nan kai tsaye inda aka sa block contact ɗin nan. A kamar yadda kake gani, ga alamar hoton mutum a nan da plus a nan, sai ka taɓa kan shi. Wannan alama ne na cewa ka shigo contact naka. To kai tsaye wanda za mu yi gwaji da shi shine, bari mu yi gwaji da wannan account ɗin MyZen. Yawwa, to a ga wannan account ɗin yanzu kai tsaye shi za mu gwada yin blocking. Kamar yadda kake gani yanzu ga wannan contact ɗin, yanzu mun taɓa kan shi, yanzu mun yi blocking na wannan account ɗin. To yanzu ta yadda za mu nuna maka tabbacin cewa lallai mun yi blocking nashi, ba shi da ikon da zai turo mana message, ko kuma ko da mun tura masa message ba lallai ba ne ya gani. To yanzu mun rufe ya rufe account ɗinmu kenan za a ce, ko mun rufe account ɗin shi. A yanzu kai tsaye idan muka tura masa message ba zai je ba. Kamar misali yanzu ka ce za ka tura masa saƙo kamar haka, ka yi hakan nan, ce kana son ka tura masa saƙo. To ga shi nan saƙon ma kwata-kwata unavailable to send a message. Ka ga ya nuna maka cewa yanzu babu halin ka tura masa message saboda ka riga ka yi blocking ɗin shi, shi ma kuma ba zai iya turo maka ba. A kai tsaye dai yanzu bari mu koma cikin wannan application ɗin na shi MyZen ne kamar haka. Tunda WhatsApp ɗinmu guda biyu ne akan wayar, kai tsaye yanzu za mu shiga wancan account ɗin domin mu tabbatar ko da mun turo wasiƙa ba za ta zo kan wannan account na wanda muka yi aiki ba. A kai tsaye yanzu muna da buƙatar mu tura wasiƙa a wannan account ɗin, sai mu rubuta wasiƙa yanzu mu tura haka. To yanzu mun tura wasiƙa dai a zahiri gashi ta tafi a nan wajen. To amma ba ta da ikon da za ta je ta kuma ta samu wancan account ɗin, tunda an riga an yi blocking ɗin gashi. To misali yanzu gashi nan, yawwa. To a nan yanzu ya kamata ace mun ga sabon wasiƙa da aka turo mana daga wancan account ɗin, amma babu wasiƙa da aka turo saboda ba a ainihin buɗe ba, ba ba shi daman ya turo wasiƙa ba mai wannan account ɗin. To kai tsaye abin da za ka yi yanzu, tunda ga mun turo wasiƙa ba ta iso ba, to yanzu muna da buƙatar mu buɗe shi, sai mu nuna muku kuma yadda za a tabbatar muku da cewa lallai rashin a wannan blocking nashi da muka yi shi ya hana shi ya samu damar turo mana wasiƙa. A kai tsaye yanzu ka sake dawowa kan privacy, sai ka dawo nan wajen da ka sa blocking ɗin nan. To sai ka yi haka.
Sai ka yi unblock my Zen. To yanzu mun yi unblocking ɗin shi, yanzu ya buɗu, yana da damar da zai turo mana wasiƙa kuma ta iso mu. A kai tsaye za mu koma wannan account ɗin, gashi nan a nan. To yanzu bari mu tura wasiƙa na suna haka. A kamar yadda ake gani, gashi abin da muka rubuta a nan, za mu tura kuma zai tafi. To yanzu ya tafi, ka ji ƙaran shigan shi. A kai tsaye yanzu za mu zo mu duba shi a nan, za kuma ka gan shi cewan tabbas an turo wasiƙa. A ga wannan ya turo wasiƙa, kuma ga wasiƙa, ga abin da ya rubuto mana nan. To wannan ɗaya kenan daga cikin darasinmu na yau. A insha Allahu yanzu mun bar wannan ɓangare, za mu koma ɓangare na biyu. A shi ɓangare na biyu har yanzu dai setting ɗin za ka shiga kamar haka, ka sake shiga wannan account ɗin kamar haka, sai ka sake shiga wannan privacy ɗin. A to a nan za mu iya yin bayani ɗaya ko zuwa biyu. A bayanin da za mu fara yi a ciki kashi na biyu, ɗazu mun yi bayani akan blocking contact. To yanzu za mu yi bayani akan yadda za ka saka kuma security na fingerprint a wannan WhatsApp ɗinka, ba ruwanka da wani matsala, kawai ka sa dole ba mai shiga WhatsApp ɗin sai ka sa yatsanka. A kamar yadda kake gani, gashi nan unlock with fingerprint, sai ka danna nan. To yanzu yana da buƙatar ka sa yatsanka, idan wayanka mai thumbprint ne sai ka sa yatsanka haka. To yanzu shikenan. Ya tambaye ka nan wajen immediately kake so ko after 1 minute ko after 30 minutes. A kai tsaye yanzu za mu bar shi immediately. To yanzu gashi mun fita daga ainihin wannan WhatsApp, amma mun san mun kulle shi. To yanzu muna da buƙatar mu sake shigan shi, zai shigo ko sai mun sa? A kai tsaye ga yanzu WhatsApp ba zai shigo ba, ya zama yana kulle, kuma ba password ba ne balle mutum ya zo ya ce zai sa password ya buɗe. Dole yatsanka ne zai aiki. A kai tsaye za mu sa yatsan mu yanzu kamar yadda kuke gani, sai mu buɗe shi. Kaga yanzu mun sa bai yi ba. To amma za mu saka shi daidai yadda zai yi saboda mu tabbatar muku. Kaga WhatsApp ya buɗu kamar yadda kake gani. Ga WhatsApp ya buɗu, za ka iya komai a cikin shi. A taƙaice wannan bayani shine ya zama bayanin mu kashi na biyu a cikin WhatsApp. To insha Allahu har yanzu dai za mu sake komawa cikin setting ɗin, sai mu sake shiga wannan account ɗin. A bayan mun shiga wannan account ɗin, za mu sake shiga privacy kamar haka. To a nan wajen muna da buƙatar za mu rufe wannan fingerprint ɗin tunda mun gama bayani a kan shi. Yanzu sai ka taɓa nan, yanzu mun rufe shi. So a bayanin mu na uku da za mu yi a nan wajen shine har yanzu za mu sake shiga wannan dash ɗin guda uku, sai mu sake shiga cikin setting. A kai tsaye yanzu za mu yi bayani akan data and storage. A da yawa za ka kana son kai downloading na abu, sai ya nuna maka baka da space, kai kuma abin zai baka mamaki, ya za a ce baka da space, wayanka kana da memory kaza, kana da mai, amma baya downloading. A to kai tsaye za ka shiga nan wajen ka duba ka gani yanayin yadda ainihin storage ɗinka yake. Yanzu ga nan storage using 500.2 MB. A nan wajen ka shiga nan. A kai tsaye idan ka duba gashi nan yanayin MB da ya tare, gashi nan wannan ya tare MB 109, wannan ya tare MB 78, wannan 56, wannan kai dai gashi nan birjik MB kawai da space ne wanda ya riga ya ragu a wayanka. To kai tsaye za ka iya goge wannan abun nan ɗin free of space kamar haka. Gashi nan na text message nan, na photo, na waye, sai ka zaɓi dai abin da yake da abun nan a kan shi, sai ka taɓa ka ce delete. Yanzu kana da buƙatar ka yi deleting ɗin shi kai tsaye. Yanzu gashi na goge bayan da wani matsala. Kai tsaye haka za ka bi kowanne, gashi nan, gashi nan sai ka sa free of space ɗin nan. An gani wannan 38 message, wannan photo guda uku, ga bidiyo nan guda 17, sai ka goge. A to haka za ka samu space a wayanka, memory card na wayanka zai iya sake ƙaruwa kamar yadda kake gani. Yanzu misali ga wannan megabyte 54, shi ma kai tsaye za mu goge, gashi nan. Gashi nan shi ma yanzu mun yi deleting nashi, gashi nan. Yanzu ga wannan ma 54. So kamar yadda kake gani yana da message guda 10, yana da hoto guda biyar, ba bidiyo ko ɗaya, ga document ɗin guda ɗaya. Kai tsaye shi ma za mu yi, sai mu goge ainihin abin da yake tattare da wannan message ɗin. Kai tsaye yanzu gashi shi ma mun goge. To haka za ka bi ka goggoge Duk wani space da kaga ya ci maka guri, a nan za ka samu ƙarin space a wayanka, ko kuma in ce a WhatsApp naka. A kasance tare da Tech Kulmatu TV domin ci gaba da kawo muku darasussuka da suka shafi ilimin kimiyya da fasaha na zamani. Masha.